Barka da zuwa tashar tsakar gida. An kama wani kwamandan Hizba da mata aure a ɗakin otal a unguwar Sabon Gari Kano. Samu wani labari mai ban takaici ne yadda aka kama wani kwamandan Hizba a Kano dumu-dumu da laifin lalata da mata aure a wani otal da ke unguwar Sabon Gari. Gidan Rediyon Freedom na Kano ne suka rawaito wannan labari, inda suka bayyana cewa lamarin ya faru ne bayan da mijin matar ya shigar da korafi ga hukumar 'yan sanda kan zargin da yake na kwamandan na mu'amala da matarsa, inda aka haɗa shi da jami'ai aka kuma kama shi dumu-dumu da matar a ɗakin otal. Babban kwamandan Hisba Malam Haruna Ibn Sina ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an kafa kwamiti na mutum 5 domin bincike kan lamarin. Ibn Sina ya bayyana takaicinsa, inda ya ce kwamitin zai yi aiki cikin kwanaki 3 sannan ya ba da rahotonsa a kai. Wannan lamari ya zama wani abin zolaya ga musulmai da ma Hausawa musamman na jihar Kano, inda ajiye labarin kamun da aka yi kwamandan ya zama batu mafi shahara a dandalin Twitter, suna ta rubuce-rubuce na zambo da zolaya ga musulmi, da bayyana lamarin da mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Kwamandan da aka kama da laifin, wanda ba a bayyana sunan shi ba, an bayyana shi a matsayin kwamandan da ke kula da kaman karuwai da almajirai a jihar, wanda hakan ya sa abin ya zama wani abin takaici. An sami shi dumu-dumu da laifi kan abin da aka wakilta shi ya yaƙi da shi. Da fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin.